Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai gado kashi na 20. Shewa inna ta saki, duk da taufanta ta ce, "Ki ji da shashashen yarinya mara hankali, ke ba da ƙwaƙwalwarki kallon gusur take, sai kawai ki tafi buga zawarci gidan ƴarki, to maza ga hanya nan. Ai ba wani shegin ya hana ki biyayya da ɗa'a a cikin gidan naki ba. Da kin zauna ƙalau, dan Bashar ba shi da mugunta kuma kishiyarki Zainab ba ta da ƙeta. Yarinyar kirki Zainabu har gidan nan take zuwa sa'i da lokaci ta gaida mu." Wani malulun bakin ciki ne ya darawa Umma, take ta zuciyar ta fara babbaka za ta ƙone. Nan da nan ta fara rawar ɗari. Madadin ta danka wa inna sai kawai ta jagilanta da ke kan igiya ta yafa ta fice tana ƙananan maganganu. Bayan wasu satuka, Bilkisu ta samu sauƙi, ta yi ƙalau da ita kamar ba ita ce ta shiga jinya ba. Gashi abin da yake daɗa bata mamaki bai wuce da ta fara sakewa da Joseph da kuma sauran mutanen gidan ba. Ba ta da wata matsala yanzu illa rashin ƙwarin jiki da kasala da take fama da shi. A duk lokacin da ta duba agogo ta ga lokacin sallah yayi, takan tsinci kanta da ƙunar zuciya da kuma zafin zuciya, haɗi da gajiya kamar ba Bilkisu da muka sani mai yawan ibada ba. Ga wata sara da Dad ya koya, da zarar ya ga lokacin ibadar tata yayi, zai zumbur da kansa ya kawo mata wani ice cream wanda tunda ta sha shi sau ɗaya ba ta taɓa daina jin daɗin shan shi ba. Wani ice cream ɗin ya taka muhimmiyar rawa wajen sanya ta kasala da kuma nauyin jiki da yake haifar mata da wani nauyin bacci da bata tashi daga yinsa ba, wani sa'in sai dare ya raba. Har a ranta ta ji cewar wannan ice cream ɗin shine yake saka ta duk wani halin da take shiga, wanda yake saka ta nawar ibada har take ji kamar dama can bata damu da ibadar ba. Yamma kamar kullum suna zaune a falo suna hira da Blessing, wata fara koyar da ita wasu kalmomi na yaren su, wanda bata san me yasa take jin dama ta iya yaren ba, saboda yana mata daɗin ji da kuma furta shi a baki. Ƙara sabon wayarta da Joseph ya siya mata ne da hankalin su mom wajenta. Ai kuwa duk suka zuba mata ido suna kallon ta. Alam ne ba wani abin ba, amma duk sai suka tada hankalinsu da jin ƙarar wayar tata. Da sauri ta tashi tana neman nufar side ɗinsu, sai jin Dad ta yana cewa, "Where are you going, my daughter?" Kasa magana ta yi, amma sai ta tsinci kanta da kallon ƙasa. Tana jin kamar ta saki fitsari saboda suka da suya da zuciya take mata. Gan ta kasa magana ne ya sa mom ta ce, "Oya, go, my daughter." Da sauri ta shige tana fatan kar Allah ya sa wani ya biyo ta. Bari ya hana ta yin abin da ya taso ta daga cikinsu. Mai da ƙofar ta ta rufe tare da shiga cikin toilet ɗin da niyyar ɗaura alwala. Har gaban famfon ta tsaya, amma sai ta rasa abin da za ta yi a wajen. Ga kuma jikinta da yi mata wani mugun sanyi ƙalau. Domin kamar za ta faɗi take ji, domin ta ga alamun ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukan ta ba. Madadin ta yi alwalar ta fito, sai kawai ta fito daga toilet ta nemi waje ta kwanta a kan gado. Take kuwa wannan nauyin bacci ya awon gaba da ita. Kallon bazata mom ta yi wa Dad, fara'a ƙunshi akan fuskarta ta ce, "What?" Kai ya gyaɗa mata yana murmushi da yake ƙara masa muni ya ce, "Yes, love." Da sauri mom ta rungume Dad a jikinta tana sauke nannauyar ajiyar zuciya ta ce, "Ka san menene love? Ai na zata rayuwarmu ta zo ƙarshe, wanda hakan ya saka mummunan tsoro da fargabar da bana iya wayar gari na tuna wife ɗin son ba tare da na ji kamar na yi aman zuciyata ba. To ga kuwa in dai haka ne, mu ta zo mana da alkhairi mai yawa, wanda ko a cikin musulmi ɗin za mu bugi ƙirji mu yi fatan alkhairi da kuma alfahari." Sai kuma ta sake shi tana zaro duk girman idanuwan ta ce, "My son ya sani?" Ɗan kai Daddy ya ce, "Really, in fact, duk wani ruwa da dare da za ta sha shi ne yake taimaka min wajen canza mata da namu, saboda sai ya fi mana sauƙi. Abin da ya sa na hana su yin dinner a wajenmu saboda na fi son ta yi girki da kanta ta ci abin da muka bata, domin duk ruwan da take tanki a side ɗinsu na wanka da girki da komai ma gauraye yake da ruwanmu. Da haka nan ba da daɗewa ba za ta ba mu abin da muke so." Kuma rungume shi mom ta yi tana jin son Joseph na ratsa duka ilahirin jikinta da jijiyoyinta. Joseph yana zaune kan stool yana kallon Bilkisu wacce ta yi nare-nare da idanuwanta tana kallon sa. Ita ma kamar za ta yi kuka. Murmushi Joseph ya yi mata ya ce, "Please beauty," tare da haɗe hannayensa alamun roƙo. Juyar da kai ta ce, "Na wahala sosai fa, ka bari a kwana biyu sai ka ƙara maimaitawa. Ba zan iya ɗauka ba, abin akwai zafi da yawa." Da sauri ya sauko tare da cakuma ta yi kan gado da ita yana dariyar cin galabar da ya a kanta. Domin ya san inda ya biye ta, ba za ta yadda ya kuma kwasar zumarta wacce bai daɗe da fara samunta a wajenta ba. Bayan watanni 5, kaf dangi da kuma iyayen Bilkisu tuni Bilkisu ta manta da su.
Dadi yana sane ya ba wa boka damar juyar mata da hankali da kuma tunanin ƙara tunanin danginta. Don muddin tana tunanin danginta, to tabbas nasarar da suka fara samu a kanta za ta wargaje ta baje, kamar ba su taɓa shawo kanta ta bi su ba. Tana da waya da kuma alaƙa da social media, amma kwata-kwata ta manta da kowa nata bare ta yi tunanin neman su ko daidai da su ɗaya ne. Lamarin Bilkisu ya fara tsananta da yawa, domin kuwa tuntuni abubuwa sun fara sauyawa daga gare ta. Takan tsinci kanta da bugawa da muguwar sarawa a duk lokacin da lamarin ibada ya tsirga mata. Tana son addininta kuma tana son ta ci gaba da yin sa kamar yadda take yi da, amma tana ganin kamar ba za ta iya ba saboda abin da take ji ya fi ƙarfinta. Takan shiga bala'in tashin hankali da kuma rawar jiki a duk lokacin da ta kalli gabas da niyyar yin sallah, ta ji surorin Ƙur'ani suna kubce mata kamar mai koyo. Haka za ta yi ta tako, wannan ta saki wannan, ta kamo wancan ta saki wannan. A haka dai har ta samu ta yi sallar da wasu wasi cike a ranta. Turƙa shi. Kano. Damuwa, iya damuwa iyayen Bilkisu suna cikinta, ba ma ya mama, wacce take ji kamar ta rufe ido ta buɗe ta ga Bilkisu a gabanta. Hakika tana so da ƙaunar Bilkisu fiye da duka 'ya'yan da ta haifa. Ba ta taɓa sanin tana son ta sosai ba sai da ta yi nisa daga gare ta. Dukan wani bambaki da kuma kwantar da hankali da Abba ke mata baya ratsa ko da fatar kunnenta ne. Balantana ya shiga ramin kunnen ya wuce kwakwalwarta har ya ba gangar jikinta ikon ɗauka. Ta yi hawaye ta kuma share a lokuta da dama idan ta kalli Abba ta ga babu wannan kwarjinin da kuma mutuncin nasa da take gani ko ɗaya a tare da shi tunda ya sanadiyar ɓacewar gudan jininta. Allah ya sani ta tsane shi, wallahi ba ta ƙaunarsa, tana zaune da shi ne kawai saboda martabar aure da kuma darajar Yakumbo. Tana son Yakumbo, tana kuma ƙaunarta kamar ita ce ta kawo ta duniya. Ba ta da uwa, ba ta da uba, haka ɗan uwa ɗaya ne ya rage mata, wanda za ta bugi ƙirji ta ce ɗan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita kanta ƙanwarta wata suke cousin ba wani zumunci suke da juna ba a da can ma, yanzu ne take ganin tana neman ta saboda jin masifa ta faɗa musu ta rashin Bilkisu, wasu dama ba wai tana ƙaunar ta ba ne. Tana zaune tana wannan tunanin kawai sai sallamar Amina ta daki dodon kunnenta, da wasu take yawan zuwa duba ta ko da yaushe domin ɗebe mata kewa da kuma saka ta nishaɗi. Ba ba ta jin daɗin zuwan Amina ba ne da kuma yadda take ƙoƙarin kyautata mata. Kawai zuciyarta ce a ƙuntace, shi yasa kwata-kwata ba ta yi wani murna kuma maraba da zuwan da Amina take yi akai-akai ba. Tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta saki ranta ta dawo walwala kamar da, abin ya ci tura. Kamar kullum ƙara matse zuciyarta ake yi a koda yaushe. Zama Amina ta tana kallon yadda maman ke hawaye da kuma yadda suke zuba wani abin wani a cikin idanuwanta da kuma saukarsa, wanda bai tsaya iyakunci ba har zuwa kan ƙirjinta yana samun rabansa. Gefen gyalenta Amina ta kama ta goge mata hawayen da ke zare zubowa a cikin idonta ta ce, "Mama, ki yi haƙuri ki kuma ƙara rungumar ƙaddara. Ita ƙaddarar bawa tana biye da shi ne a ƙasan sahunsa. Duk inda ya ajiye sahunsa ita ma tana miye. Ba zan ce dole dole sai kin kalle ni kin ga kamar na maye miki gurbin mutum biyu, wato gurbin ya Bilkisu da kuma gurbi na ba. Matsayin mu ɗaya amma da yadda ƙaddarar kowa take a bisa tsarin Ubangiji. Ƙaddarar yaya Bilkisu mai zafi ce akan tamu, amma muna fatan addu'a ta canza mana ƙaddarori marasa kyawu su koma masu kyau." Sai kuma ta fashe da kuka ita ma ta ce, "Bayan rashin ya Bilkisu ya daina damuna ba ne, ko kuma ina son na manta da ke, na mantar da ke ita ba ne. Ina so ki daina wannan damuwar da wannan tashin hankalin da kike saka kanki a ciki. Matsawar ba ciwo kike so ya kwantar mana da ke ba. Ya Alhaji yana matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya faranta miki ya ɗebe miki kewar da kike ciki. Haka ne ma ina nawa gidan, amma kullum ina hanyar zuwa wajen ki domin ganin na ɗebe miki kewa da kuma saka ki farin ciki mama. Me yasa ba za ki kalli hakan a matsayin kyautatawa a gare ki ba, mu ma ki samu ko ma yaya ne ki sanya mu farin ciki wajen ganin kin daina damuwa da yawa kuma ki dinga walwala ko da a gaban mu ne kaɗai ba domin mu ji daɗi ba." Rungume Amina mama tai tana kuka da iya ƙarfinta tana cewa, "Ban ce ba zan dawo kamar da can ba Amina, ban ce ba ku saka ni farin ciki da walwala ba, sai dai ban san ta yadda zan yi na nuna muku ba ne. Ku ma 'ya'ya ne, ina son ku ina ƙaunar kamar yadda nake so da ƙaunar Bilkisu. Kawai dai rashin ta ne yake min zafi a cikin raina fiye da yadda mai misali zai iya misaltawa. Ban san me yasa nake ji a jikina kamar Bilkisu ta yi min nisan da ke da tazara tsakanin sama da can ƙasa ba Amina." Sai ta ƙara fashewa da kuka tare da kwanciya akan kafaɗar Amina. Tana shashshekar kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Bayan ta Amina ta fara shafawa a hankali tana kuka tana, Ki yi haƙuri mama, dukkan tsanani yana tare da sauƙi, kuma insha Allah sauƙin zai zo nan ba da daɗewa ba. Da haka ki kwantar da hankalinki. Babu abin da addu'a ya bari mama. Alhaji Ƙarami ya faɗa yana share hawayen da suke ta zubo masa akan kuncinsa. Shi ma mai rauni ne akan mama da Bilkisu da Amina. Hankalinsa yana tsananta tashi idan ya ga ɗaya daga cikinsu yana fama da damuwa ko akasinta. Zama ya dab da mama tare da dafe duk cinyoyinta, ya riƙe hannayenta ya ce, "Ya Bilkisu bata mana nisa ba mama. Tana nan tare da mu, tana nan a ko'ina muke, muna jin bugun numfashin juna. Babu abin da zai same ta, babu abin da zai raba mu da ita sai mutuwa mama." Da sauri mama ta kalli Alhaji Ƙarami, idon ta fal hawaye, ta ce, "To ko dai Bilkisu ta mutu ne Alhaji Ƙarami, ko dai kana da labarin wani al'amari da ya shafe ta ne?" Girgiza kai Alhaji Ƙarami yana cewa, "Ba ni da labarin komai mama, ban san wani abin game da ita ba a halin yanzu, amma kullum ina addu'a cewa Allah ya sanar da ni wani al'amari da ya shafe ta. Ko kwanakin baƙin cikin da muke ciki zai faɗa cikin mu mu huta mama." Wannan ranar dai wuni cir su Amina suka yi a gaban mama suna ta bata baki da kuma kwantar da hankalinta. Kuma alhamdulillah sun samu kuma sun ga abin da suke muradin gani na walwala a tare da mama, wanda rabon da su ga hakan a tare da ita har sun manta. Kasancewar Yakumba ba ta nan, tana can dawaki, ta kuma bazama wajen malaman addini domin raba almajirai sadaka don su ci gaba da taya su addu'ar samuwar Bilkisu a gare su. Shi yasa rarrashin da su Alhaji Ƙarami suka yi wa maman yayi saurin tasiri a wajenta. Su kan sun san da Yakumba tana nan, da wallahi har yanzu suna fama da ban baki, har sai yawun bakin su ya kafe. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu zuwa sati. Haka dukkanin rayuwar duniya ke tafiya da mu tare da ragewar kwanakinmu. Haka zalika a duk rana idan ta shigo ta wuce ta tafi kenan, ba za ta dawo ba. Kamar yadda muka sani, dukkan wata ƙaddara da Allah ya hukunta mana, mai kyau ko mara kyau, ita ce take bibiyar ka a koda yaushe. Kamar yadda kwanakinmu ke tafiya da lamarin rayuwarmu, haka kwanaki suke juyewa satuka, satuka su koma watanni, haka watanni su juye shekaru. Kuma dukkan waɗannan suna tafiya ne da jarabawa ko ƙaddarar rayuwar da ke mana inuwa a koda yaushe. Bayan shekaru 4, Smart Church wata hamshakiyar church ce wacce take tara al'ummar da suka yarda da bauta a cikinta, wacce yawancin manya-manyan arna da kuma masu kuɗinsu da mulkinsu ne suke halartar ta duk sati, wato Sunday, domin su gabatar da bautar abin da suke bautawa. Ƙatuwar church ce mai kyan gaske da ƙayatarwa a ido, amma mafi yawancin abin da muke fassara church ita ce gurin da ake haɗuwa ake tafka saɓo kala-kala da bautar abin da ya saɓa wa Ubangiji, wanda ya zartar masa da sharuɗa tun kan a halicce mu. Bautar abin da ba Allah ba saɓo ne kuma shirka ce, kuma dukkan addinin da ya saɓa wa addinin Musulunci haƙiƙa ba addini ba ne, hauka ne da wahalar da kai da gangar jiki. A tsakankanin mintunan da ba su wuce 30 da fara tururuwar shiga church ɗin ba, nan take ta cika maƙil kamar gidan bikin da aka tara mutane ake kuma gudanar da shagulgula. Haka daga can gefe ga wasu band-band da ake dokawa da ƙarfin gaske. Kiɗa na tashi da wata mahaukaciyar waƙa, wacce jinta babu a daɗi a kunne. Dukan wanda ya yarda da Allah saɓanin wanda suke butulce masa suka bi addinin da suke ganin yayi musu daidai. Dukkan wannan shagalin da kuma kiɗan da ke tashi a cikin church ɗin bai hana kowa miƙewa ba, masu kiɗa ma suka dakata domin ƙarasowar Dad da dukkan iyalansa. Dukkan wanda ya ga fuskar Dad da Mom sun san a cikin farin ciki suke mara misaltuwa a wannan rana. Haka nan shigowarsu ya sa kowa da kowa ya miƙe tare da saddakarwa suna kwasar gaisuwa. Da wani yare wanda haƙiƙanin sanin me suke nufi sai wanda yake tare da su kuma yake mu'amalantar su. Guri Dad da Mom suka samu suka zauna, a yayin da sauran mutanen ma suka zauna, gurin yayi tsit kamar babu rai a cikin cocin. Saboda bawa Dad girmamawa da kuma wani matsayi da yake jin kansa a cikin ƙara kumbura ko da yaushe. Ganin jama'ar church ɗin sun kuma miƙewa da sauri domin shigowar wasu mutane guda uku, wanda rashin sanin ta yadda zan ɗauki al'amarin da kuma ba zatar mummunar ƙaddarar Bilkisu ya yi min shi yasa ban gane su ba. Da sauri na kuma ƙarasawa gabansu na tsaya saboda na san babu wanda zan gani ya sa na kuma gulalo ido na kuma zuba su akan Bilkisu, wacce ke sanye da zani da riga. Bubu ta ɗaura zanin akan rigar, ga zanin a ɗangale, kanta babu ɗankwali sai uban tulin gashin ƙarin da aka saka mata. Turƙa shi. Ƙyaƙƙyafta ido na shiga yi. Ina kuma ƙare mata kallo ganin yadda ta saka farata zaƙo-zaƙo wanda suka sha jan farce hannu da ƙafa. Da sauri na dafe ƙirjina ganin wani yaro da ke gabansu Joseph Da ba zai wuce shekaru 2 ba, shi ma ya ci mainless ɗinsa irin na Joseph. Ga wani askin arnuka da aka zana masa. Ya subhanallah, me yake shirin faruwa ne? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.